Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Da Annabi Musa ya jefa sanda, sanda ta juye ta zama macijiya katuwa mesa mai ban tsoro, ta cinye dukkan igiyoyi da sanduna na masu sihiri wanda macizan suka ba da tsoro da farko, ta cinye su, ta tasan ma Fir'auna da sauran jama'a. Da dai su masu sihiri nan suka ga gaskiya sai suka faɗi suka yi sujjada suka ce sun yi imani da ubangijin Haruna da Musa, cewa ubangijin Haruna da Musa sun gabatar da sunan Haruna da Musa domin sun je ubangijin Musa kamun su ce Haruna kamar yadda yake zuwa a sauran ayoyi da suke zuwa da nun arra, to sai su ci shi Fir'aunan ne domin shi ne aka reni Musa a gidansa, amma shi Haruna a gidansa aka rene su ba a gidan Fir'auna ba ne. Rabbi Haruna kala sai Fir'auna ji a'a a'a ni ne fa na gayyato ku kuma aiki na kuke yi kuma na riga na yi magana da ku mun yarjejeniya cewa in kun yi rinjaye zan mai da ku manya-manyan wazirai na, sannan ba ku nemi izini daga wurina ba ku ce wai kun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. A amantum lahu qabla an adana lakum, kwa yadda ku imani da shi tun ba ku nemi izini a wurina na muku izini ba. Falau qabti an aydakum wa arjulakum min khilafin, to za ku gamu da mu, za mu yayyanke hannayenku da sawayenku da saɓani, wato mu yanke hannun daman mutum, mu yanke kafarsa ta hagu, kowanne mu masa haka, mu yanke hannunsa na dama, mu yanke kafarsa ta hagu, saboda ya saba wa Fir'auna, inji Fir'auna, shi Fir'auna yake faɗin haka. Falau qabdanna aydakum wa arjulakum min khilafin walau sallibannakum fi juzu'in nakhli, kuma zan daddaure ku tsitsire ku a gindin dibinai, dukkan mutanen Misra kowa ya fito ya ganku ya ga sakamakon wanda ya saba wa Fir'auna. Falau qabdanna aydakum wa arjulakum min khilafin walau sallibannakum fi juzu'in nakhl wa ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da sannu za ku san da ni da Musa, ko maganar da Musa yake cewa qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla, cewa duk wanda ya karyata Musa ya ki karɓan umurninsa zai gamu da azaba, to za ku gamu da azaba a hannuna ni ɗin nan, in ji Fir'auna. Kwa gane da ni da Musa wane ne yafi yin azaba, koko yana faɗin da shi da ubangijin Musa din wane ne yafi azaba. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaba, wane ne yafi azaba wa abqa, ko wanne ne wanda azabarsa ta fi wanzuwa, za a ba shi amsa.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. قالوا sai waɗannan masu sihiri na daɗin nan wanda suka zama sahabban Musa suka zama shahidai ɗin nan zaɓaɓɓun Allah, da safe suna kafara kafaratun fajara, yanzu kuma suna kiramun bara, suka ce lan nusiraka har abada, kai ɗin nan Fir'auna ba za mu zaɓe ka mu bar hujjojin da Allah ya kawo mana a hannun annabawansa Musa da Haruna ba.
Mu ɗin nan ba za mu zaɓe ka mu bar hujjoji da suka zo daga Allah Ubangijinmu ba akan a hannun annabawansa Musa da Haruna. Kun ji yadda mutane suke sadaukarwa, suke ba da rayuwarsu akan gaskiya. A gaban Fir'auna fa ake masa wannan abu, a gaban Fir'auna fa ake masa wannan. Fir'auna ko ya fi Amerika zamowa abin tsoro a zamaninsa, balle a yanzu. A gabansa suke ce masa mu ɗin nan har abada ba za mu zaɓe ka mu bar gaskiyar Allah wanda ta zo hannun annabawansa ba. Lan nusiraka ala ma ja'ana min bayyinati, na hujjojin annabci, wallazi fadarna, mun rantse da Allah ubangijin mu wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta qad, kai Fir'auna, duk abin da ka iya yi kai, ba wai yayyanke hannayenmu da sawayenmu da daure mu a gindin dibi na har mu mutu ba. A duk abin da ka iya ka je ka yi. Shin zaka je lahira kai mana azaba ne? Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Iyaka in Allah ya ba ka iko kai wani abu da mu daga nan duniya ne zaka iya, ba zaka je lahira kai mana wani abu ba. A cikin suratul Shu'ara sai suka ce amanna bi rabbina liyaghfirna khatayana wa ma akrahtana alayhi min sir. Wato suka ce ai ma mu in ka kashe mu shikenan ka mai da ruwa kwari kenan, ba ka mai da mu wajen Allah ubangijin mu ba, ai ka mai da mu wajen Allah kenan in ka kashe mu ka rage mana hanya. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Iyakan in Allah ya baka iko abin da zaka yi a nan iyakan duniya ne. Wata rana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik, shi da yake yawon har ya zo zamanin Abdul Malik bin Marwana, shi shedanin nan Hajjaj ibn Yusuf mai kashe mutanen nan, ya ce a kira shi a fadansa, a kira Anas fa. Anas ibn Malik khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai masa hidima, kaje wani fajiri wai ya samu mulki, ya kira shi ya ce yau zan maka wani irin kisa, aqtuluka sharra qatlatin, zan maka mugun kisa yau. Yace amma da na san da na bar bauta Allah na bauta maka, da na yin wannan, da na bar bauta Allah sai in bauta maka. Yace me haka? Yace domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata addu'a ce duk wanda ya faɗa da safe to nan ba abin ba wani wanda zai iya komai da shi, kuma na karanta yau da safe. Edo ga min addu'ar. Yace ai ba kai ba ko wani ma ba zan gaya maka matukan kai ba ka mutu ba. Shikenan ba za a koya mini ce ba zan koya maka, ce ku ƙyale shi ya tafi. To sai lokacin da ya tsufa shi Anas bin Malik ya ga hadimin sa, ya ce annabi ya ce mini dukkan mutumin da in gari ya wace bismillahi khairil asma'i, ya ce bismillahi khairil asma'i, ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma, ya kara da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. To iya faɗi wannan da safe ba wanda zai iya masa wani abu a wannan rana. Bismillahi khairil asma'i, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. To shikenan su jairai sun saba kashe bayin Allah. Kaji dai halin manzon Allah wai don ka samu mulki wai zaka yanka shi. To sai wata rana da yayi ci masa mutunci mai muni, sai Abdul Malik bin Marwan ce kai kaga bawan nan, idan ka sake cin mutuncin wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai bawa ne zan sai da kai in mika masa kuɗin ya batar. Tukuna aka samu dan sauƙi. Wal ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da sannu za ku san da ni da ubangijin Musa din wane ne yafi azaba mai tsanani, wane ne kuma yafi azaba mai wanzuwa. Suka ce lan nusiraka, ba za mu zaɓe ka ba kai Fir'auna, ala ma ja'ana, akan abin da ya zo mana min albayyinat, na hujjojin Allah, wallazi fatarna, mun rantse da Allah wanda ya halicce mu, Allah ubangijin mu wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta qad, duk abin da kake iya yi ka je ka yi. Inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iyakan abin da zaka iya yi in Allah ya baka dama ma a nan duniya ne.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Duk abin da ka iya ka yi, iyaka dai abin da za ka yi mana nan duniya, mu dai mun riga mun yi imani da Ubangijinmu Allah, Ubangijinmu mahaliccin, mun yi imani da shi. Inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khataayana, don ya gafarta mana zunubanmu, wa ma akrahtana alaihi min asiri, balle ma babban zunubin da ka tilasta muka yi jayayya da annabawan Allah, mu yi sihiri mu yi jayayya da su, wannan babban laifi da ka dora mana, muna fatan Allah ya mana gafaran wannan laifukan mu duka har da wannan babban laifin. Wa ma akrahtana alaihi min asir wallahu khairun wa abqa. Muna gaya maka Fir'aunu, ba kana cewa ai ayyuna ashaddu azaban wa abqa ba, da kai da Allah kana cewa wane ne yafi azaba mai tsanani, wane ne kuma azaba ta wanzuwa. To za mu gaya maka gaskiya da yake baka san Allah ba, wallahu khairun wa abqa. Allah sakamakonsa ya fi sakamakon kowa domin zai dawwama. Allah azabarsa ta fi azabar kowa domin za ta dawwama. Domin iyakan mai yin azaba wa mutum a duniya jiki kawai zai yi wa azaba, ba zai je kabari ya yi wa mutum azaba ba a lahira. Saboda haka mai da hankali Kuna jin maganar tuba dai, ai ta tuba, mai ta tuba, muna da madogara, muna da Allah ubangijin madogara mu, ya mana mu'amala da farlarsa, ko mai ta tuba, mai ta istighfari. Wa ma karahna ila sir, wallahu khairun wa abqa.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Bari ka ji irin azabar da Allah yake yi din, ba irin tana rayuwar duniya ba, in ka mutu shikenan ka wuce. A'a, innahu man yati rabbahu mujriman, duk mutumin da ya kuskura ya mutu ya je wa Allah ubangijinsa yana mugun mutum, mugun laifi, bai tuba ba, fa inna lahu jahannama, wannan an riga an ajiye masa jahannama, za a sa shi cikin jahannama, la yamutu fiha wa la Yahya. In ya shiga ciki ba zai mutu balle ce lokaci ya wuce kenan, shikenan an gama da shi, ya riga ya. Domin kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ko yaushe wannan jikin ya ƙone sai a ƙaro masa wani jiki, ya dinga ɗanɗana azaba kenan har abada, a'udhu billahi. Ba kamar shi mutum wanda aka masa azaba saboda addininsa a duniya ya zama shahidi ba, domin wanda aka masa azaba akan addininsa har ya mutu ya zama shahidi, ba wanda yake fatan ya komo duniya ya sake mutuwa don jin daɗin mutuwa sai shahidi. Shahidi kullum yana fata a mai da shi duniya ya sake mutuwa don ya ji daɗin mutuwar, ya sake ɗanɗana wancan abin da ya ɗanɗana. To shahidi shine wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda Allah, komi zai faru a kansa, in ya so mutuwa, in rayuwa ne ma, ya riga miƙa rayuwarsa wajen Allah, shine shahidi. To shi ainihin kamar yadda muka faɗi jiya, lokacin da mutanen Rasha suka ɓoye mutane, mutanen Allah da mutanen banza, mutanen banza suka rayu, mutanen Allah kuma Allah ya juye su, ya je ya zuba su aljanna, ya bar musu buhuna. Domin shi dan adam duk lokacin da ka gan shi ba shi ka gani ba, buhunsa ka gani, shi mutumin yana ciki baka ganin sa ne. Abin da ka ganin nan wanda ka sanni ka sanni ɗin nan, ka ganni ka sanni ko na ganka na sanka, to ba ni ba ne, buhuna ne, ni ina cikin buhun ne, kai baka ganni ba. Domin idan mutum yayi bacci zaka ta a ƙyale shi yana bacci, amma da ya mutu ba bambanci tsakanin mutuwarsa da baccinsa din, sai dan numfashi ya tafi, wani ya tafi ya bar mu, sai kai ta kuka ya tafi, amma ga wanda ka sani dai bai tafi ba, wanda ka sani dai gashi a kwance bai tafi ba. Ashe dama wannan da kake gani ba shine wannan mutumin ba, mutumin yana cikin wannan mutumin. Fa anta bir ruhi la bil jismi insanu. Ya kai dan adam, in an ce ka gyara, ba wai ka gyara wannan jiki ake nufi ba, ka gyara wancan jikin da yake cikin ka, wato ka tsarkake shi ka fuskanci Allah. Innahu man yati rabbahu mujriman, duk wanda ya kuskura ya zake wa Allah yana mugun mutum, bai tuba bai aikata aiki mai kyau ba, to inna lahu jahannama, Allah ya shirya masa jahannama, la yamutu fiha, ya shiga ciki ba zai mutu balle shi kenan ya huta, wala ya haya, ko ba zai rayu rayuwa mai daɗi ba, kullun cikin azaba yake.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Man yatihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahum ad-darajatul ula. Amma duk wanda ya zake wa Allah ubangijinsa yana mumini, yana mumini, qad amila salihati, kuma ya hada kyawawan aiki tare da imani, to wannan fa ulaika, waɗannan mutane irin su, lahumud darajatul, su ne za a ba su darajoji maɗaukaka cikin aljanna, wato su za a kai su firdausi da ala illiyina. Allah ya samu a cikin su da falalarsa. Saboda haka ai ta aiki mai kyau don a samu wannan, maimakon su waɗancan. Fir'auna ya ce zai ba su darajoji in sun yi rinjaye, zai kusatar da su. To Allah yana jawo hankalinmu, ba wai darajoji za a nema wajen Fir'auna ba, ko wajen duniya ba, ko wajen waɗannan mutane wanda suka mai da kansu yanzu su ne ana rabbukumul a'la. To ba wurin su ake neman daraja ba, ka nemi daraja mai dawwama wurin Allah. Saboda in kai kyakkyawan imani, kai kyakkyawan aiki, to wanda suka zama haka fa ulaka su ne lahumud darajatul ula, masu samun daraja madaukakiya. Kyakkyawan aiki kullum ana hada shi da imani. Imani shine komai da komai, amma in ba haɗa shi da kyakkyawan aiki ba sai a ƙaryata imani. In mutum yana da imani amma yana aikata miyagun aiki, to miyagun aikin nan sai su ƙaryata imanin nan nasa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Mashayin giya musulmi, lokacin da yake shan giyan nan musulmi ne, amma ba mumini ba ne, ba shi da imani. Da imaninsa yana nan da ya hana shan giya. Mai zina in musulmi ne, lokacin da yake zinan nan musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne da imaninsa ya hana masa wannan mugun aiki wanda muminai ba sa yi, domin Allah kullum ya ambaci muminai yakan ce wala yaznuna, ba sa yin zina. Wa man yaf'al zalika yalqa asama. Yana cewa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu mu'minun, Barawo musulmi lokacin da yake sata musulmi ne, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne da imaninsa ya hana masa yin sata. To a nan ne akwai wasu mutane da suke danganta kansu wa bayin Allah, ko su ce suna yin ɗariƙa, ko su ce su almajiran Shehu Ibrahim ne ko almajiran Shehu Tijjani ne, amma suna bayyana miyagun laifuka, wai su sun samu wani makami. To ƙarya suke yi, mutanen shaidan ne, ba mutanen Shehu Tijjani ba ne, ba mutanen Shehu Ibrahim ba ne. Domin Shehu Ibrahim baya ƙaryata Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wala taqrabu zina, ko kusa da zina kar ku yi. To ya ce ku zo ku yi ba komai. To saboda haka ne Shehu Ibrahim abin da yake faɗi ma yana cewa alhamdulillahi nashatu tahira ma qultu fakhran bal nadaktu shakira ma qad sahabtu safihan wala ma asal siwafuhu liqaumin ulama wa ma azintu lin nisa fi maharimi aw ma malaktu zi min khadimi. Yace na gode wa Allah tun tashi na ina yaro, irin abubuwan wasa da suke samun yara ina har abada har yanzu nan ba su same ni ba har abada, kuma na roƙon Allah daga nan har mutum zama haka. Saboda haka ban yadda mace ta shigo wuri na ta ce za ta ziyarce ni ba, mace a ɗaki na ta ce za ta, ban yadda ba, sai dai matata ko ƴaƴana ko hadimai na, wato kuyangi na mata dai in na fito waje inda maza suke gani na su ma zo wurin ayi musu addu'a su tafi, amma ban yadda mace ta shigo ɗaki na ta ce ta zo ziyara na ba. To mutanen da suke mu'amala da matan mutane su ce su mutanen Shehu Ibrahim ne, ƙarya suke, ba mutanen sa ba ne, ko ba mutanen Shehu Tijjani ba ne, ba mutanen Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya ce in an gaya muku na faɗi magana to ku auna magana da shari'a musulunci, in shari'a musulunci ta karɓi magana na faɗa, in ba ta karɓa ku jefar ban faɗa ba. Saboda haka akwai mutane da suke yawo a cikin ƴan ɗariƙar Tijjaniya suna shan giya, suna kwana da mata, ba sa azumi, ba sa sallah, suke wai sun samu makami ne cikin ɗariƙa. Ƙarya suke, makami suka samu wajen shaiɗan. Duk wanda ya bi su ya bi shaiɗan. Ai nesa da su, shaiɗanu ne. Ai kun san Yahuda wannan jikokin Annabi Ibrahim ne ko? Don sun ce jikokin Annabi Ibrahim zai amfane su? Fakara min ba'din khalfun adaa'u salata wa shahawati. Idan mutum ya ce shi almajiri Shehu Ibrahim ne, ya bar sallah ya koma yana neman banza, yana aikin banza, shi ƙaryansa ba almajiri Shehu Ibrahim ba ne. Fakara min ba'din khalfun ne, wato rago ne da wutsiyar kare, ba magajin Shehu Ibrahim ba ne.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. جنات عدن يدخلونها فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتيه مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. Imani inda yake tafiya mujarradi ba tare da aiki bai amfani a wuri biyu ne. Akwai imani ba aiki mai kyau, wuri biyu kawai yake amfani. Wuri na ɗaya, mutumin ya karɓi kalmar musulunci ya zama musulmi, lokacin farillar sallah bai yi ba, misali ya musulunta 11 ko 10 na rana, to lokacin azaba ba ta yi ba ne ta wajaba a kansa, sai ya mutu kafin lokacin, shikenan wannan imaninsa zai amfane shi ya zauna aljanna har abada, bai yi ko aiki ba, imani ne zai amfani da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu ko mutum ne da imaninsa ya yi ayyuka mai kyau din ya kokkona su tun daga duniya, ya zagi wannan, ya zalunci wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, an je lahira an kwashe dukkan ladansa an biya masa lada da shi, ba da sauran komai sai mugun aiki sai imani. Mugun aikinsa yana so ya kai shi wuta, imaninsa yana so ya kai shi aljanna. To a lokacin in ya samu masu ceto, Allah ba mu bayin Allah masu ceton mu, to shine mai ceto zai cece shi ya kai shi aljanna tare da imanin nan nasa wanda babu kyakkyawan aiki tare da shi. Amma banda haka inda mutum yana da imani ya bar aiki da gangan to zai je wuta, komai dadewa amma imani zai kai shi aljanna, komai dadewa amma dai zai je wuta kam. A lokacin da manzo Allah ke ɗebe mutane daga cikin wuta, a wancan lokacin za a ɗebe shi a kai shi aljanna, amma bayan ya sha wahala. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu ta tuba, mu ta tuba, tuba ke rushe miyagun aikin da muke yi. Wa amana bi salatin ma atade jannatu annin tajri min tahtiha khalidina fiha wa zalika jazaa'u man tazakki. Wato da nace in ji Allah la ghaffarun liman taba wa amana amila salihan thumma ihtada, zan sa shi cikin aljanna, jannatu arnin aljanna dawama tajri min tahtiha al-anharu, za su dawama a cikin aljannan nan wanda take da korama guda huɗu, koramar ruwa mai kyau, da koramar nono mai kyau, da koramar zuma mai kyau, da koramar giya. To waɗannan magudana suna gudana cikin aljanna, ba sa ɓata gida, ba sa ɓata shimfiɗa, amma suna gudana duk inda aka neme su ga suna akwai su. To za su dawo cikin wannan aljanna. Wa zalika wannan shine jaza'u sakamakon man tazakke, wanda ya gyara zuciyarsa, ya gyara halinsa, ya gyara maganarsa, ya gyara aikinsa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
ولقد أوحينا إلى موسى أن اضرب بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. Duk lokacin da aka yi mana wani wa'azi aka jawo waɗansu kissoshi, to sai an faɗi maganan mutuwa da maganan tashi da maganan wuta da maganan aljanna. Domin waɗannan kissoshi in baka manta ba da aka kissoshin Ashabul Kahfi, daga ƙarshe sai aka faɗa mana haka. Aka ce: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu kana amruhu wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina nara أحاط بهم سرادقها ويستغيثون غاصبا كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا har zuwa innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Kuma da aka yi maganan, sai aka shiga maganan waɗannan mutane guda biyu wanda ɗayansu ya yi aiki saboda Allah, ya kashe kuɗin saboda Allah, ɗaya kuma ya yi sha'anin duniya. Shi ma da aka gama sai da aka kawo maganan mutuwa da maganan tashi, walam nughadir minhum ahada. Sannan da aka yi maganan Zulkarnaini aka gama, shi ma sai da aka kawo maganan tashi da maganan mutuwa, fa jama'nahum jam'a fa aradna jahannama yawma'idhin lil kafirin arda. Haka kuma da aka yi maganan su waɗannan maganan Zakariya da ɗansa Yahaya da Maryam da ɗanta Isa da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Ismail da Annabi Idris, da aka gama aka haɗa dukkan annabawan gabaki ɗaya sai aka yi magana aka ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. To koyaushe aka yi magana domin a san dai wannan kissoshi da ake karantawa duka ana so a jawo hankulan mutane ne su koma ga Allah, su aikata aiki mai kyau, su nisanci mugun aiki, domin mutuwa fa tana gaban mu. Bayan mutuwa sai me? Sai wuta in baka aiki mai kyau ba, sai aljanna in ka aiki mai kyau. Su lahira ba su da rumfar kasuwa, ba su da zaure, ba su da gindin bishiya, ko dai a kai ka gidan mulki ko a kai ka kurkuku, kurkuku kuma a cikin wuta ke yi. Saboda haka nisanci miyagun ayyuka tun daga duniya. Lahira zan nanata ba su da zaure, ba su da rumfar kasuwa, ba su da gindin bishiya, balle in kai zama sauki ko a zaure ka kwana ko a rumfar kasuwa ka kwana. A'a, lahira ba haka ba ne, ko dai gidan mulki ko gidan kurkuku. Kurkukun su kuma cikin wuta suke yi, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka koyaushe aka yi wa'azin nan a jawo hankalin mu, a yi mana kissoshi don mu koma ga Allah, mu yi aiki mai kyau, mu nisanci mugun aiki, don ƙarshen da za mu mutu. In mun mutu, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Saboda koyaushe yanzu kuma za mu koma kan maganar Annabi Musa da muke ciki. An shigar da wannan don kar mu manta, kar ta yi nisa mu manta abin da muke yi. Jannatu tajri min tahtiha al-khalidina fiha wa zalika jazaa'u man tazakka. Wannan shine sakamakon wanda ya gyara zuciyarsa da aikinsa. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. To bayan Annabi Musa ya zauna da Fir'auna, bayan isar da wannan aika fa, bayan an yi wannan gwaje-gwaje na sanduna, sai da aka zauna wajen shekara 40, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. Har ma abin ya dawo ma aka mance ma, har mutanen Musa suna ce, "Haba Annabi Musa, yaya Allah ya aiko ka don ka kuɓutar da mu, yanzu muna shan wahala kamun Allah ya aiko ka, yanzu Allah ya aiko ka ya baka mu'jizan ma haka zaka bar mu cikin wahalan wannan kafiri?" Sai ku yi haƙuri, Allah zai halakar da shi. Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ku yi haƙuri, Allah zai halakar da wannan makiyi naku, ya mai da wannan ƙasa a hannunku, ku kuma a ga yadda za ku yi, a ga kamun ludayin ku. To aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai ƙarshe dai da abin ya tsananta, sai Ubangiji ya umurci Annabi Musa dukkan bani Isra'ila gaba ɗaya, dukkan su wajen 600,000 ɗin nan, duk gaba ɗaya a wuce da su, a koma da su ƙasar Sham, ƙasar iyayensu da kakanninsu. To gaba ɗaya sai aka kira su, aka ce dukkan wani bani Isra'ila ba yadda ya kwana garin nan ba, Musa yana kira, ai tafiyan dare. Shikenan aka tashi bayan ana tafiya, ana tafiya, to Allah ya umurce su cewa matansu su je wajen matan Kibɗawa su ce gobe za a yi biki, to Allah ki bani aron gwalagwalai. Duk suka karɓi gwalagwalan matan Kibɗawa su raba su da su. Sannan suka karɓi dukkan gwalagwalan matan Kibɗawa, na wuya ne, na kunne, na hannu, na ƙafa, duk da suka karɓa da zinariya da azurfa, duk suka karɓa. Sai suka tashi da daddare, gari ya waye sai Fir'auna bai ji motsin kowane mutum ɗaya ba daga cikin bani Isra'ila. Sai ce maza maza a ɗaura sirdi. Aka ɗaura masa sirdi, ya tashi da rundunarsa dubban ɗaruruka, dubban ɗaruruka. Ya Musa, Musa ya waiwaya, jama'a suka waiwaya, falamma tara al-jam'ani, da dai suka ga juna, sai suka ce shikenan, ga makiyayan sun biyo mu, ga kogi kuma a gaban mu. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, ga fa mutanen sun biyo mu, za su same mu fa.
Annabi Musa, ku yi haƙuri, inna ma'i rabbi sayadini, ina tare da Allah, Allah zai mini hanya. Ga kogi a gaban mu, ga Fir'auna da rundunarsa a bayan mu, yaya za mu yi? Ce ku yi haƙuri, ina tare Allah, Ubangiji yana tare da ni, zai nuna min hanya. To shi sai Allah ce ya buga kogin nan ya yi musu hanya su bani Isra'ila, asbaɗin nan dangi 10,000, dangi iri 12 nan, kowanne ya musu hanya daban-daban. Yau ba Annabi Musa shine mai gida, ba kan wancan lokaci da ya zo ina fayilodi ya zo da kafa ba. Yau kan da mujizancin ya zo sai ya buga sanda ya hanya guda 12 cikin ruwan Nil. Ruwa ne mai zurfi, to tsakanin hanya da hanya sai ruwa ya tashi ya yi sama ya zama kamar manyan duwatsu. Fa kana kullu firqin kadawdil azim. Sai aka sa tagogi tsakanin ruwa da ruwa saboda waɗannan masu wucewa suna ganin waɗannan ƴan uwansu ko sun halaka ne. Shi sai Allah ta'ala sai ya kawo rana nan da nan. To gashi Allah ya ce Annabi Musa fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Tariqan fil bahri yabasan. Hanyar da Annabi Musa ya biyo wuce din mugunyar hanya ce? A'a, da Fir'auna ya zo ne shi ba masa dariƙan ba, shi yashin dariƙa ya gani ko? Nace sai da zai ga dariƙa shi. Musa ka ya ga dariƙa ya wuce ko? Fir'auna ya zo ya ga dariƙa? To ya dai ya shiga dai amma dariƙa ta haɗiya kansa. A dariƙa da larabci mahallun tatruqul aqdam, tsakiyar hanya wurin da koyaushe kafa tana bugawa, ɗaraka wato ya buga haka, shi ne ɗaraka da larabci. Wurin da kullum kafa take bugawa wurin ba zai ciyawa ba, ko da ba a nome hanya ba, wannan tsakiyar hanya ba ya yi ciyawa. To shine Laraba tsakiyar hanya Laraba suke kiransa ɗariƙa. To sai wannan sai aka sa aka ɗauko sunan zikiri, waliyai masu hanyar zikiri aka ba su wannan suna. Mazhaba ko matafiya, wato an sare wuri za ka ga hanya haka an sare wuri, to shine mazhaba. Da yake wancan akwai ra'ayi ciki, sai aka ba masu ra'ayi wanda in an rasa aya an rasa hadisi to ka yi tunani ka samo mana matafiya inda za mu tafi. To shi ake kiran mazhaba na masu fiqh kenan. To an ce sabil hanya ce da larabci, ko mai kyau ko mummuna da akwai sabilin, akwai sabilillahi, akwai sabilin ghayyi, akwai sabilil mufsidina, akwai sabilil ladina la ya'lamuna. Sabil dai hanya ne kawai, ba faɗi ko mai kyau ko mummuna ba. To amma cewa in ka ji dariƙa mugunyar hanya, an yi wa Allah ƙarya, an yi wa Qur'ani ƙarya, an yi wa larabci ƙarya. Domin da aljanu suka ji Qur'ani suka ce ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim, yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Innal ladhina kafaru wa kazzabu, innal ladhina kafaru saddalu laqad dallu dalalan ba'ida, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Duk wanda suke kafircewa suna karyata ayoyin Allah, Allah ba zai musu gafara ba ko ba zai sa su cikin dariƙa ba. Mummunan dariƙa kenan wannan. A sai dai inda ba dariƙa ba, inda ba dariƙa shine tilka hududullah, sai dai ƙetare hanya a ji a shi fada cikin jahannam, illa dariƙa jahannam. Saboda haka ya kamata idan mutum ya mai da kai jahili wawa, ya ganka kai baka yi karatu ba, to kar ka mai da shi Allahnka, duk abin da ya faɗa gaskiya ne kar ka yarda. Ka ji nasa, ka ji na wani, to kuma ka gane shin maganan wane ne gaskiya ne. Dukkan mu gaba ɗaya kama da gaskiya abin da ya karanta ne. To ka ji na wannan, ka ji na wannan, ka ji wanne ne yake kama da gaskiya. Gaskiya in an ce dariƙa mugunyar hanya, an yi wa Allah ƙarya. Domin Alqur'ani to wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an gadaqan, bai ce la'azabna azaban aliman ba, la asqaynahum ma'an gadaqan linaftinahum fihi, kamar an tambaya ne wa man yurid an zikri rabbih nasluku azaban sa'adan. Zikirin Allah, hanyar zikirin Allah shine dariƙa. Duk wanda ya kira dariƙa za mu shigar da shi azaba madaukakiya. To tariqan fadil lahum tariqan fil bari, ka buga musu hanya fil bari a cikin kogin Kulzum, ya basan yanzu nan ta bushe ita hanyar, hanyoyi zai guda 12. An biya sakal bar fanfalaka fa kana kullu firqin kattawdil azim wa arsalna thumma al-akharin wa anjayna Musa wa ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Wato sai aka buga, aka buga, aka musanya, suka yi ta wucewa, suka yi ta wucewa, suka yi ta wucewa, lafiya lau suka wuce, suka gama wucewa, sai Fir'auna ya zo da jama'arsa ya ga wuri ya dare. A'a, nan fa za kogi ne, ya aka yi hanyoyi? Sai mutane suka ce ai ruwan ya ji kayi fishi ne ya yi maka hanya, ai ruwan ya ji kayi fishi ne ya yi maka hanya don ka kamo su. Shikenan sai aka sa Jibril, mala'ika Jibril wucewa, sai Fir'auna ya zo da jama'arsa ya ga wuri ya dare. A'a, nan fa za kogi ne, ya aka yi hanyoyi? Sai mutane suka ce ai ruwan ya ji kayi fishi ne ya yi maka hanya, ai ruwan ya ji kayi fishi ne ya yi maka hanya don ka kamo su. Shikenan sai aka sa Jibril, mala'ika Jibril, dokin sai ya ki shiga, aka buga, aka buga, dokin sai ya ki shiga, sai aka sawar mala'ika Jibril kan wani mutumin kauye ya zo ina haye da godiya, sai aka cuna hancin godiyar, aka cuna bayan godiyar a hancin dokin Fir'auna. To dokin Fir'auna yana bi, godiya tana ja, dokin Fir'auna yana bi dokin, shikenan har suka fada. Sun gama shiga ta baya, ba su soma fita ba ta gaba, sai Allah ce ruwa ya haɗe.
Ruwa ya haɗe ba ɗariƙa kenan ko? In ruwa ya haɗe ka ba ɗariƙa. To mu dai akwai ɗariƙa. Alhamdulillah. Tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Kar ka ji tsoron wani zai riske ka, kar kuma ka ji tsoron kogi zai haɗe ka. La takhafu darakan, kar ka ji tsoron fir'auna da mutane za su riske ku a cikin kogin nan, kuma kar ka ji tsoron ruwan zai haɗe ya rufe ku, a'a.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Da dai Fir'auna ya ga Musa da jama'arsa sun wuce, to nan da nan sai Fir'auna shi ma da jama'arsa sai suka bi Musa da jama'arsa bi junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, abin da ya rufe su na kogi sai ya rufe su, ka riga ka san abin. Wato dama an ce an yi ruwan ya zama kaɗaudi azim. An rubba sakal bahr fanfalaka fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim wa azlafna thumma al-akharin fa anjayna Musa wa ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Sai aka ce ruwa ya haɗe, sai ruwa ya haɗe a kansu. Me ya ma gasham wa dalla fir'aun qaumahu wa ma hade. Shin ina maganan da Fir'auna yake kiran mutane a fadarsa, yana cewa jama'a ni fa ina jin tsoron Musan nan fa zai ɓadda ku, wato Musan nan zai ɓadda ku ya raba ku da addinin ku, wa ma ahdikum illa sabila rashadi, ni ko ba abin da ke shiyar da ku zai hanya ta gaskiya, ku ji magana na, ni ne mai shiyar da ku hanya ta gaskiya, Musa ɓadda ku zai yi. To kaje Fir'auna ya ce Musa ɓadda mutane zai yi, shi ne Fir'auna ne mai nuna hanya mai kyau. To Allah ya ce to ina hanyar sa mai kyau da ya ce da ya alƙawari zai nuna din. Wa gashiya min ma gashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. A'a, ai batar da su yayi ma bai shiryar da su ba. Da jama'a hadikum illa sabila rashadi. Yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar bisa wird al-mawrud wa bi hadhihi la'natu yawm al-qiyamah bisa rifd al-marfud.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-turi al-aymana wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Ya bani Isra'ila, ya ku Yahudu da Nasara, idan ba bambanta ba duk gaba ki da dan an ce ya bani Isra'ila, in ba siyaki ya nuna Yahudawa kaɗai ake nufi ba, to duk da Nasara. In an ce ya ahlal kitabi, in ba wani siyaki ya nuna ba, duk da Nasara. In ko siyaki ya nuna ya ware waɗannan, ya ware waɗannan, wannan qaddallu min qablu, wannan an sakida Allahu alaihim, waɗannan mutane ne wanda Allah ya riga ya fushi da su, to Yahudawa kenan an sakida Allahu alaihim. Qaddallu min qablu wa adallu kaseeran, to Nasara kenan. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqubu, kad anjaynakum min aduwwikum, ku yi mini kyakkyawan sakamako mana, ga annabi na Annabi Muhammadu ya zo, ku bi shi, ku cika alkawari. Ni ne fa na tsetar da ku daga maƙiyinku wanda ya halakar da iyayenku da kakanninku, yake yayyanke musu ƴaƴansu maza, yake barin ƴaƴansu mata. Kad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba turi laymana, gashi ɗazun nan na halakar muku da maƙiyinku, kuma na ce ku zo ku karɓi littafi, domin kaga wanda ya saba da aiki, idan mutum ya saba da aiki kullum, to ran da bai je ba sai ya ji kamar jikinsa yana ciwo haka. To su bani Isra'ila sun saba da bauta, to sai Fir'auna ya mutu, wa za a bautawa? Sai ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa kar ka mu haka mana, mu ma kai mana dodo mana yadda mutane suke da dodo, mun ga wadansu can suna da dodo, mu ma kai mana dodo. قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. Ya za ku yi sha'awar dodo bayan Allah ya zaɓe ku ya ba ku ni? To shine Allah ya umurce shi ya je wajen Allah din ya karɓo littafin da za su yi aiki da shi. To yanzu za a ba su lokaci su je su karɓo littafi wanda za a aiki da shi. To Ubangiji ya ga Annabi Musa kenan ya shirya ya karɓo littafi wanda za a aiki da shi. Ya bani Isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba at-tur al-aymana, mun muku alƙawari ku je wajen dutsen nan Wadil Muqaddasi ta gefe, domin in mutum daga Misra in zai je zai samu zai ta gefen dutsen ta hannun dama ne zai tadda dutsen, saboda haka ake ce masa janibi tsolamar gefen sa na dama. Wa nazzalna alaikum manna wassalwa, wa na halakar da makiyinku kuma na tsayatar da ku, kuma da kuka fada cikin daji na ɗemuwan shekara 40, ni ne nake saukar muku da ruwan zuma kuna sha, ina saukar muku da tsuntsaye kuna ci, duk wannan alheri ni ne muku. Wato bayan an gama wannan na karɓar littafi, wannan magana za ta zo nan gaba, an ɗauko gaba ne an haɗa da wannan. To bayan an gama komai sai Ubangiji ya umurce su da yaƙin Jababirawa. To sai aka ce je yi gangane ya Jababirawa nan suke. Aka je aka dubo, wanda suka kawo labari suka ce kai kai, waɗannan ba za mu iya yaƙan su ba, kai ai yadda muka gansu nan ba za mu iya yaƙan su ba. To shi kenan nan za ta zuwa tafi yaƙi.
Sai suka ce fazhaban ta rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Yadda muka ji waɗannan mutane suke, sai dai ka je kai da Allah naka koya ake su ba. Mun ba kaga nan ba za mu bar nan ba. Allah ya ce shikenan, kar ku bar nan din. Shikenan kullum suka tafi yawo sai su dawo nan su kwana. Tunda suka ce nan shi Allah ba a masa wasa, baya wasa. Kaga nan ba za mu bar nan ba. Shikenan cikin wuri wanda bai kai mil 20 ba, su je su yi ta yawo, su yi ta yawo, in dare ya yi sai su dawo wurin su kwana shekara 40. Kafin mamaki cikin shekara 40 ɗin nan kowa yadda ya fito gidansa haka yake har shekara 40 ɗin suka cika. Rigarsa ba ta yi dauɗa ba balle ta zama tsumma. Rigarsa ko dauɗa ba ta yi balle ta zama tsumma shekara 40. To in rigar ta yi dauɗa ina za su zauna su wanke? Idan ta tsufa ina za su yi saƙa su yi riga? A haka dai aka ba su. Me yasa aka ba su da rigunan su lafiya lau, ba kwarkwata, ba dauɗa, ba tsofewa? Saboda suna tare da manyan mutane ba, ga Annabi Musa a wuri, ga annabi Harun, ga Yushau, ga manyan mutane. Ai wuri tun da yake akwai mutanen fadan Allah ba za a bar mutane haka ba. To me yasa aka bari har Musa da suna yawo cikin wannan abu, cikin mugun waɗannan ko kirkin sa, ai dole sai ya shafu da abin da ya shafe su. Wato makwantaka kenan. In ka zauna da mugun mutum zai shafa maka, in ka zauna da kyakkyawan mutum zai shafa maka. Su Annabi Musa sun shafa musu samun riguna lafiya lau, da samun nama kullum daga fadan Allah suna ci, da ruwan zuma kullum daga fadan Allah suna sha ba tare da wahala ba. Su kuma sun jawo musu yawo a duniya kullum, har ma Haruna cikin wannan dajin ya rasu. 40 sanatan yatihuna fil ard. Wa nazzalna alaikum manna, lokacin da kuka ɗimauta shekara 40 ɗin nan, ni nake saukar muku da mando, wato ruwan zuma kuna sha, wassalwa da naman tsuntsu soyayye kuna ci kullum.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Fakulu washrabu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tadghaw fihi fa illa alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Shikenan sai muka baku naman tsuntsaye kuna ci soyayyu, muna baku ruwan zuma kuna sha, mun ce ku ta sha kawai, ku ta ci kuna sha. Tayyibati abu mai daɗi wanda mu ne muka baku ba tare da kun wahala ba. Tayyib da larabci abin da idon ka zai gani ya ce kai wannan abu da kyau yake, tayyib. Abinda hancin ka zai san sansana ka ji kamshi, balarabe ce wannan abu tayyib ina da daɗi yake. Abinda bakin ka zai ɗanɗana ji daɗi ki kai wannan abu da daɗi yake, tayyib kenan. Wannan tayyibun hissan kenan. Tayyibun ma'anan kuma a shari'a abu ya zama halal. To ko ba shi da daɗin ɗanɗano in dai halal ne, ko ba shi da daɗin gani kaman daddawa, ba kyan gani ba kyan sansanawa, amma tun in halal ce halal ne, tayyibun sai da zama tayyibun ita. To tayyibun da shari'a abin da ya zama halal ko ba shi da kyan gani ko ba shi da kyan sansana. Abin da ya zama haramun komi kyan ganinsa komi kyan ɗanɗanonsa komi kyan sansanansa ba tayyibun ba ne shar'an, tayyibun ne hissan ba tayyibun khabisun ne shar'an. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tabghaw fihi, kada ku ƙetare iyaka cikin abin da muka baku. Mun ce kowa ya ci ya sha, amma kar ya ce zai ajiye na gobe, gobe ma za mu kawo wani, amma ran juma'a ku ajiye wani ran Asabar. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tabghaw fihi, kada ku ƙetare iyaka a cikin abin da baku, fa illa alaikum ghadabi, balle ku tsokano fushi na ya sauka akan ku. Kun sani wa man yari alaihi ghadabi faqad hawa, duk mutumin da ya tsokano fushi na ya sauka a kansa, to wannan mutum ya riga ya halaka. Saboda haka jama'a kada a riƙa tsokano fushin Allah. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni in ji Allah ni in ji Allah wa inni laghaffarun ni mai yawan gafara ne liman taba a wurin wanda ya tuba. Allah mun tuba kai mana gafara. Astaghfirullah, Allah mun tuba kai mana gafara. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. To da an ce zikiri aiki ne, to ga amana ga amila salihan bayan gaffarun liman taba wa amana wa amila salihan. Duk wanda ya tuba yayi kyakkyawan imani yayi kyakkyawan aiki, wani da gaffarun liman taba wa amana amila salihan sun mata da sannan ya ɗauki riƙe hanya sosai, hanya shiryayya ya riƙe ta, to na yi masa gafara, na ajiye masa wannan aljannan da na yi alkawari ɗin nan. Wato man adali waliyan faqad azantu bil harbi, da hadisul qudsi ke cewa duk wanda ya gaba da waliyina na sanar da shi akwai yaƙi tsakanina ni da shi. Duk ƴan adam suna da karama, wa laqad karramna bani adama, amma ƴan adam waɗanda ba musulmi ba in sun tasan ma yaƙan ƴan adam musulmi, ko waɗancan suna shan giya suna kaba'ira, to waɗannan waliyai dangane ga da waɗannan kafirai, sai Allah ya taimaki su masu sallan nan masu imanin nan akan waɗannan kafirai. Su ko waɗannan masu kaba'ira in suka tasan masalihan bayin Allah, to salihan bayin Allah su ne za su zama waliyai, Allah zai taimake su ya halakar da waɗannan fajirai. Su ko waliyai in suka tasan manyan su da za su iya, Su kuma sai a tube musu walittaka su. Kuna ganin dai lokacin da waɗannan ƙasashen duniya suka sa duniya a gaba, gabashin duniya da yammacin duniya suka sa musulmi a gaba, da dai Rasha ta kuskura ta faɗa ta yaƙi Afghanistan, ta kashe musulmi da yawa, me ya faru? Sai Allah ya watsa ƙasar. To waɗannan ma da suka faɗa Baghdad suka yi kwana 44, da abin ya ci gaba ya ƙaru, su ma da sun zama kan waɗancan. Kuma inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana nan yana jiran kowa. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Kowa ya taɓa waɗannan musulmi in dai bai bari ba to zai gamu da Allah. To saboda haka mu dai na mu yi ta tuba, mu yi ta imanin, mu yi ta kyakkyawan aikin, mu dogara ga Allah, ba mu da kowa sai shi. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Ko a nan kana iya fita dariƙar gaffarun istighfari. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman, wa amila salihan, ya ayyuhal ladina amanu zikran kaseeran thumma tada. Rike dariƙar kuma tafi.
وما
Shi ainihin istighfari a wurin musulmi, abin da ya masu shehunan ɗariƙa suke ba da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, Ubangiji ya ba da labari musulmi tun ran da zai mutu za a kawo masa albishir, a ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro ba bakin ciki, aljanna tana jiran ka. Tun ran da musulmi zai mutu ba, kana tsammanin kowane musulmi ne? Akwai wani musulmin da ake tarasa da duka a kabari, saboda me? Ya je musu da mugun kayan da ba sa so su gani. Lahira ba sa so a ganka da zunubi, kamar dai ka je Saudiya da kokin da ganye, to kowa zai haji banda kai a bana. To haka mutum ya je lahira da zunubi, musulmi duk zai ji albishir ban da shi, sai ya sha duka. To ka nemi maganin wannan mugun kaya mana ka cire, shine istighfari. To in kai istighfari da safe 100, kamun yamma wata ka mutu da rana ko da azhar ko da la'asar, shikenan ka mutu bayan ka istighfari 100. In kuma ka istighfari da yamma guda 100, wata kila bayan magariba ka mutu ko da asuba ko da ka riga ka istighfari 100, za ka dai mutu tsakanin koyaushe dai bayan ka istighfari kake mutuwa. To kaga sai ka samu ba zunubi, ka je lahira lafiya lau, ba za a tare ka da duka ba. To da mutum ya je bakunta ko ba da ke shi ba, yana son masauki, ba da ke ka ba, ba nuna maka masauki ba, ai kaga da saura ko. To annabi ya ce duk wanda ya mini salati da yawa a duniya to zai gani da sauri a lahira. A ya baka fom kenan ka cika. To kai salati da yawa in ka ne masauki wajen annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai kai salati kuma don neman masauki wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga istighfari maganin duka a kabari, ga salati neman masauki wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kana son ka sadu da annabi a can lahira, kada ce a kai ka aljanna baka san inda yake ba. Kana so ka sadu da shi ku je fadan Allah, to nan ko sai ka hada da la ilaha illallah. In ka hada la ilaha illallah ka samu mutuwa da imani, in ka je aljanna ka samu zuwa wajen manzo Allah akai ka wajen fadan Allah. To wannan shine istighfari maganin duka, salatin annabi maganin samun masauki wajen annabi, la ilaha illallah maganin mutuwa da imani, samun ganin Allah tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya ce wa'annan ba su da kyau, to lalle mutum ba shi da kyau. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada.
وما أعجلك عن قومك يا موسى.
Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. Ubangiji ya ce to Musa, kai azumin kwana 30 ka zo mu gana in baka littafi. Annabi Musa sai ya ban kwana da mutane, to Harun ka lura mana da jama'a, in an kira ni fadan Allah zan je kwana 30 zan yi dawo. To ya je ya zauna inda zai yi azumin kwana 30 kamun ya gamu da Allah, ya sadu da Allah din. Ya azumin kwana 30, to sai ɗokin saduwa da ubangijinsa sai ya sa ya kurkura bakinsa ya shirya. Sai Allah ya ce masa wane ne ya ce ka kurkura bakinka? Ce da karin zo fada ne bakina yana wari. Yace a ai ni a wuri na warin bakin mai azumi ya fi kamshin kowane irin turare kamshi. Ka je ka ƙara kwana 10 bakinka ya sake ɗaukan kamshin ka dawo. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana bacci aka tashi ka zo ka tafi, ba yanka masa azumin da zai yi kamar ga Allah ba. A'a, yana bacci ka zo ka tashi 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 Allah yana kiranka. Ba wai gindin dutse ko gindin bishiya ba, har aka wuce duwatsu, aka wuce kaje kaje Kudus, aka sauka aka hau sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har inda Jibril ya zauna gindin magare tukewa, ya ce yaya tafiya? Ce ai wa min illa lahu maqamun ma'lum. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zarce ya wuce inda ba komai ba kowa sai Allah, ya gana da Allah, ba yanka masa azumi ba, ba ce ya ƙara ba, a'a, kuma ba a ƙasa gindin bishiya ko a gindin dutse ba sallallahu alaihi wasallam, saboda isassa. Kuma a can ne aka bashi sallar saboda girmanta, a can din aka bashi sallar saboda girmanta. To kana ganin kaman abubuwan da Amerika da Ingila suka shirya sun fi sallah kenan ka zama musulmi? To cewa siyasa ta fi sallah kuskure, duk wanda ya faɗa ya tuba, in bai tuba ridda ne. Wa inni laghaffarun liman taba amana bi salihin thumma tadawa ma ajala ka an qaumika ya Musa. To shikenan sai Musa ya zo, dama Ubangiji ya ce masa waqtara ya zaɓi mutum 70 ya zo da su a fadan Allah. Shikenan sai ya zo ya iso, ba su iso ba. Da ba su iso ba sai Allah ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, ya kai gaggawa ka mutanen ka isowa, ina mutanen naka? Ai ga suna bayana kusa, ga suna bayana kusa ya Allah. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, saboda neman yardanka ne na yi gaggawa in zo da wuri saboda neman yardanka.
To wannan sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun, ulaika yusari'una fil khairati hum laha sabiqun. To saboda haka musulmi ya tsaya koyaushe ya zama yana da damaran yin aikin alheri. In an yi rige rige ya zama shine mai yin rige, haka ake so. Wannan duk kudaitar da mu ake yi na halaye waɗannan bayin Allah. Qala hum ula a shiga sunan kujerin ya Allah. To alhali kamun Allah Musa ya faɗi haka kwana 30 yayi, mutanen bani Isra'ila ba su ga Musa ba. Musa ya ce kwana 30, ga kwana 30 ya wuce ba gan shi ba. To akwai su waɗannan ƙarafe, Haruna ya ce to waɗannan kaya na kibdawa da kuka aro ba za mu koma ba balle mu mayar musu, ko ba za mu riƙe balle a zama halal gare mu, rami za mu tona mu zuba a sa wuta. Da aka sa rami aka zuba aka sa wuta, to sai shi Samiri sai ya dama ya san Jibrilu, ya san shi yana da sirrul hayati, sai ya ɗauki ƙasar kofatan dokin Jibrilu don saboda istidraji, ya zo ya jefa akan wannan ƙarfe, sai ya fitar musu da maraki, maraki yana kuka irin na shanu, sai ya ce musu ab ai kuke neman Musa, ai Musa ya bace ne, ga Allah nasa a nan, ya je neman Allah ne bai ga Allah ba, ga Allah a nan. To nan ya bar da mutane shi Samiri. To Allah ya kiyaye wata. Wani la gaffaru liman taba amana wa sara thumma tadi wa ma ajalaka an qawmika ya Musa qala hum la ala athari. Allah mana gafara, Allah ya jikan mu, Allah ya jikan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka shi wani mu da alheri, Allah ya kiyaye mana musuluncin mu, mazaje masu yin damara akan tabbatar da shari'ar musulunci ya karfafe su, Allah ya taimake su. Kuma yana ba da shawara kar a riƙa wa gwamnan Zamfara mujaddadi, ba mujaddadi ake ce masa, ba mujaddadi, mujaddidi ma ake ba da, amma ba sunansa ba ne, shi dai mujahidi ne, shi dai mujahidi ne, ya jihadi, a riƙa cewa mujahidi ba mujaddidi ba. Allah ji mu jikin iyayenmu da iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi wani mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ƙasar mu da samu zauna lafiya, Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin mu, Allah ji mu sai maza da mata rayu da mata albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.